Halima! Halima! Ka ji 'yar wulakanci dalla, ana mata magana tana jin mutane dalla. Ana miki magana da Allah kina mutane wani wulakanci da Allah. Kin bar mutane duk sun zo da yunwa su kawai kin basu. Ina abinci na?
Abincinka yana kicin.
Shine tun ɗazu amma ana miki magana kina jin mutane?
Ki haƙuri Muktar, bacci nake ne.
Ai daman dole ki je ki bacci tunda gidan tsoho babu nan ku an samu AC da fanka, dole ai bacci ai. Yi kike magana ai.
Ka ji da abin da yake faruwa. Wallahi idan Muktar yana cikin gidan nan ko kuma ya shigo, babu abin da yake yi. Ya shouting, ya yi zage-zage ta ihunsa, ya faɗi abin da ransa yake so. Sai na ga gaskiya ya kamata in same ka in gaya maka abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan. Tunda na san kai yayansa ne, to dole za ka faɗa masa ya ji.
Halimatu Sadiya, ki haƙuri, ki ci gaba da haƙuri. Abin ya bani mamaki. Shi Muktar ɗin ne da yake ɗin irin waɗannan abubuwan?
Wallahi ni ma na ɗauka komai da wani abu ne ke damunsa ne sai na ga.
Shikenan. Na san matakin da zan ɗauka a kansa. Kar ki damu. Zan same shi, za mu zauna da shi. In ji me dalilin da ya sa yake yin haka. Idan aure ke so ya yi aurensa, ya zo ya kawo ya gaya min zai aure, ya aure matar da zai ke so, ga wurare nan da yawa, sai in bashi waje ya zauna. Amma ina amfanin ya zo ya takura miki haka?
Ba damuwa, kai maka yi haƙuri da na faɗa maka.
Zan same shi, zan zauna da shi. Ya ishe ni abin da kake mun, ya ishe, ya ishe ni. Wai kai Muktar, duk waɗannan abubuwan da kake karanta nan ba a gaya min ne? Ana fa gaya mun. Ka san matsayin wannan abu nan? Wace ce wannan? Ka san dai mata ta ce. Ka san tana da iko da wannan gidan. Tana da iko da wannan gidan. Kai ko ƙanina ne. Na kawo ka nan gidan, ina ciyar da kai, ina shayar da kai, ina tufatar da kai. Ba don komai ba, don rufa maka asiri. To wa yake baka abin da kake ci? Ba ita ce ba? Wannan wulaƙanci ne da rashin mutunci. A ce kuma ka rasa wacce zaka maimakon ka kyautata mata, kullum sai ka rinka saba mata, kana mata abubuwan da ba su dace ba. Look, Muktar, it has come to a conclusion. Ya zo ƙarshe. Kar ka ƙara min irin wannan abu. In kuma ka ƙara, gaskiya ina mai tabbatar maka da cewa zan iya saba maka. Zan iya bata maka.
To ai ni a ƙarƙashin ka nake. Amma ni yanzu yaya ma kwata-kwata ni ai ban san abin da ni bane. Duk wannan abin da nake ji ana ni to ai ni ban san ma me ne ba kwata-kwata.
Dama ba za ka san me kai ba, ba za ka san me kai ba, ba za ka san me kai ba, ba za ka san me kai ba. Amma na gaya maka ne ka sani daga yau, wallahi in ta ƙara gaya mun makamancin wannan abin da kai, wallahi sai ranka ya ɓaci. Wallahi sai ranka ya ɓaci a wannan gidan. Allah, wallahi.
Ka yi haƙuri, abin duk bai kai ga haka ba. Ni na faɗa maka ne, ba wai zan haɗa ka da ƙaninka ba ne ba, don Allah ka yi haƙuri ka bar zancen nan.
Ba wanki, ba wanki, ba wanki. Ki bar shi, ƙanina ne, ina da dama a kansa, kuma dole in gaya masa abin da ya kamata, kuma dole ya umarni na, ko yana so ko baya so, ke kuma dole ya girmama ke, baki mutuncin ki. Dan haka sai wannan shine dokata daga yau. Abubuwan da kake mata ka janye su, ka daina, kuma ka yi biyayya tare da ita, domin yaya ka ce. Ni take aure ba kai take aure ba. Lokacin da kai aure zaka iya zuwa kai ma ka ci naka gashan. Na gaya maka wannan.
Shikenan. A yi haƙuri.
Ban da lalacewar zamani ma, ban da lalacewar zamani. Wannan rainin hankali ne. Ai ke a matsayin ma uwarki a gare shi. Dole ki yi umarninki, dole kuma duk abin da kika ce yayi da yayi. Amma ban ga dalilin da zaki zai ringa zuwa yana cusa miki bakin ciki kina ɓoye mun ba. Sai da kika ga abin yayi yana neman ya ƙarfi sannan zaki mun gaya mun.
Ai shi ma dan ba shi da auren ne. Da magidanci ne ai ba zai yi haka ba, kai haƙuri.
Daga yanzu in ya ƙara miki wani abu makamancin wannan, ki gaya mun, ni na san hukuncin da zan ɗauka wallahi a kansa.
Allah ya tabbatar da alkhairi, mu je in taka maka.
Raina ya ɓaci wallahi.
Mu je taka.
Mun ji ciki tukuna, akwai abin da zan ɗauka.
Wai Boros, ka san me yake faruwa ne?
Sai ka faɗa.
Wai wannan matar yayan nawa, saboda tsabagen rainin wayo, wai shine za ta je ta dinga gaya mar magana, tana ce min wai ina mata kaza, ina mata kaza, kawai ya kama ne dinga yi min faɗa.
Ka san abin da nake so da kai?
A'a.
Ka dakatar mata, daga nan sai ka ɗau mataki. Domin in baka yi haka ba, za ta iya sa wata rana ya kore ka a gidan mu.
Haka fa magana ka baka take ba. Yanzu tana zuwa tana sanan man da maganganu, tana gaya mar abubuwa, kaga wato kenan ya zo ya tsane ni ko koyi min wani abu ko dan abin da yake yafa min ya daina bani.
Abin da ya kamata ka yi kenan.
To zan mata abin da bata taba tunani a rayuwa ba. Yanda zuciyata ta yi zafi da ya min faɗa, to haka ita ma wallahi sai na kuntatan mata da zuciyarta wallahi. Dan ba zan ɗaga mata kafa ba wallahi.
Ina zuwa Muktar. Ya na ga ka shigo ba sallama.
Na ƙi ne sallamar. Idan gidanki ne ke kika gina shi. Na ƙi ne sallamar, ba zan ba. Kina fara yana min wayo fa. Saboda kin zo kin mallake gida, kin mallake mai gida, kina so ki dinga yin abubuwa san ranki. Na ƙi ne sallamar.
Muktar, daga tambaya, wa ya ɓata maka rai?
Ba zan sallamar ba. Saboda kin zo gida ana kunna AC, ana kunna fanka, kina yi, kina samun kuɗi kina tura gidan tsoho ko? Shi yasa dole ki haka yi. Na ƙi ne sallama, ki fidda ni man.
Haba Muktar, me ya zafi haka da zaka gaya min baƙaƙen maganganu haka? Ka haɗa har da iyayena. Daga tambayanka na ce maka ka shigo ba sallama, wani ne ya ɓata maka rai? Laifi ne maka Muktar?
Kaɗan ma kika gani, na tsane ki. Duk abin da zaki ki yi.
Ka yi haƙuri.
Ni da ke duk wanda ya fasa, Allah ya tsine masa. Kin zo kin mallake gida kin zauna sai abin da kika yi niyya. So kike ki dinga tattara kuɗi kina kai gidan tsoho. Da haka kike? Ko haka kika zo? A rame. Kasusuwan ki kama irga, amma yanzu ki kalli jikinki. Ni da ke duk wanda ya raga wani Allah ya tsine mara. My dear, kin san me ke faruwa? Na je na zauna na yi nazari. Na gane cewa in ba zama na yi na ɓullo ta wasu yanayi na canza wani sitin na rayuwa a cikin gidan ba, akwai matsala. Amma akwai wani shirye-shirye da nake. Duk wani hanya da zan bi in ga na ƙuntata mata, na kwanta jiya, na yi nazarin su kuma sun zo kaina.
Shi kenan, Allah ya tabbatar da alheri.
Abin da nake jira kawai yanzu kin san menene? Ina gama abin zan sanar da ke. Dole da ke za a yi lamarin.
Gaskiya ne.
Kin gane? Ina gamawa zan sanar miki. Amma fa idan na sanar miki abin ya yi kilikin, to duk fa abin da aka samu maja ce, kin sani.
A tun yaushe ma, wannan ba matsala.
Ye?
Ba matsala, ai ka kwana gidan sarki.
Yawwa, duk abin da aka samu wayar za ta haɗu. Yawwa, dan so nake waccan matar, na rantse miki da Allah sai ta gane cewa shayi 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 ba ruwa ba ne. Kin gane? To ina gama saita lamarin zan sanar da ke. Idan na sanar da ke, ke kuma ki ɗora aiki.
Zan yi.
Saboda na san za ku da wasa ne.
Allah.
Allah.
Allah ya jawo mana nesa kusa.
Ai duk wanda ya kalle ki ya ga yanda kike. A fuska kawai a kalle ki an san cewa sai dai ba duwar zaki ba.
Ko?
A'a Allah wallahi.
Shi kenan.
Ki dan bani kwana biyu.
Baka har uku ma.
Zan yawwa zan sanar da ke.
Ka gane kuranka.
Allah ne.
Zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke a zuci ke na fi so na yarda da ke na yi alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da kai, na da tsari wanda raina ya ɗauki alkawari.
Ga ɗanɗano mai daɗi ni ma ya sauka kan harshe na. Daɗin akwai zaƙi da yawa ɗanɗanon sana ɗiba na. Zama na jin daɗi da yawa sannu sai ya koma ƙauna. Ashe idan ba ke ni ba ni abin da mamaki na. Zan so a ganki da ni, ke ma ki yarda da ni. Ki bani sirri sai na riƙe miki ni na yi alkawari. Na kasa gane tambayar tawa kin ki amsawa. Da kin amince min na yarda da ke zan yi haskawa. Kina da kyau na gani da za a yi yabo a koɗawa. Ki yarda soyayya da ni da ke mun farawa. Na baki zaɓi na, na sa cikin raina. Da ni da ke kirke amanar mu kyayi alkawari.
Sirrin da ke raina nake so ni zan sanar maka ne. Ashe ana jin zafin so ƙwarai abin haka ne. Da kai kaɗai na aminta kalmar da zan gaya maka ne. Rashin ganin kai sa ni kuka a shekaran jiya ne. Na baka so ƙauna, kai ne muradina. Na saka raina na yarje maka ni na yi alƙawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke.
Na da tsari wanda raina ya ɗauki alƙawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke.
Na da tsari wanda raina ya ɗauki alƙawari.
Na damƙe soyayyar da nake miki zance nake yi. A can cikin raina na saka ki ba sauya yayi. Zan kare duk kimar ki na ce miki zafi da sanyi. Da ni da ke sai mun tafi tare ado na yayi. Kina cikin raina, ki damƙe sirrina. Idan kika yi haka na yarje miki sai na yi alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da kai.
A zuci ke na fi so na yarda da ke na yi alkawari.
Idan muna kallon juna sai na dinga ruɗewa. Na zo gare ka idan ka yarjanto sai na zaunawa. Ka tashi mi rawar mu a tare mu dinga takawa. Na baka dukka amanar kaina ka ƙara damƙewa. Da kai nake yayi, yaban ka ni zan yi. Ni na aminta da kai zan zauna ni na yi alƙawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke.
Na da tsari wanda raina ya ɗauki alƙawari.
A Muktar, Wallahi na aje saƙo a nan gurin, saƙon kuɗi a nan gurin, kuma na zo ban gani ba. Ka gani lokacin da zaka fita?
A'a, ki ce kawai na aje kuɗi a nan gun ka kwashe min. Wato zargi na ma kike da na kwashe miki kuɗi kenan. Ko?
Ba haka nake nufi ba. Muktar, tambayan ka ne ko ka gani, ka gani daga ni sai kai a cikin gidan nan babu kowa. Shi yasa na ce ko ka ga kuɗin.
Wato shine daman kiran da kika yi min kika ce na ɗauka wata magana arziki ce. Wato ki ce okay na kwashe miki kuɗin kawai, na zama ɓarawo kenan, na kwashe kuɗin. To na kwashe.
Ni ba haka nake nufi ba, tambayan ka ne kawai. Ka yi haƙuri. Na gode.
Yarinyar nan, oke kin ma mai da ni wani mahaukaci, ɓarawo kika mai da ni kenan, ina ɗiban miki kuɗi ko?
Ba kai mun tare, me yasa kike da haka ne Muktar? Me yasa kike haka dan Allah? Bai kamata ba.
Mai gida, ba haka ba ne ba wallahi. Wallahi Muktar na yi min mummunan fahimta. Ni ba haka nake nufi ba. Tambayansa kawai na yi don Allah ko ya ga mun kuɗi, saboda na ga a gidan daga ni sai shi, shi yasa na tambaye shi. Amma wallahi ban ce shi ya ɗauka ba. Wallahi ban zarge shi.
To laifi ne ma kuna tare da mutum ka aje abu gani ba dan ka tambaye shi na ga kaza? A'a ban gani ba shikenan ba. Kamar ni ne yanzu ina tare da kai na aje wannan hankicin ban gan shi ba. Na ce da Allah Muktar, ina ka ga hankicin da na aje waje kaza? A'a ban gani ba, shikenan maganar. To me ne bacin rai? Kuɗi ta aji bata gani ba. Ba mamaki in ta tambaye ka ka ga inna ta ajiye kuɗin ko kuma a'a ka zo ka fita ka ga kuɗin ka ɗauka ka ajiye mata a wani waje. Shikenan ba. A'a ban ga kuɗin ki ba. Magana ta wuce ba. Me kuma na bacin rai a wannan lamari?
Ai ba haka ba ne. Kawai ni abin da ni tunani kamar tana zargi na kawai ta aje kuɗinta na kwashe mata. Kawai ni abin da ni tunani kenan, ni kuma bata yi son ɗaukan mata kuɗinta ba.
To kuma duk zaman da kai bata zargin ka ba sai yanzu ta zargin ka haka? Bai kamata ba da Allah. Bai kamata ba. To Allah ka daina wannan, ka daina wannan abu. Ba na so. Ba na so da Allah, da Allah ba na so, ba na so. Ba na so. Akwai abin da ake yi na hankali. Wannan abin ya wuce kawai. Ya wuce gaba ɗaya, ba na buƙatar sa. Shikenan. Zan baki wani kuɗin.
Ah, haba mai gida, da Allah da Annabi ka bari. Wallahi tallahi mai gida, ni ba zargansa ne ba. Ni wallahi tambayansa kawai ne. Hala ko ya gani.
Sadiya, na fi son halinki. Na ce zan baki wani kuɗin ko? Shikenan.
Wallahi ka bashi wannan kuɗin ma waye bani ba kai ka bani ba.
Ni na bayar kuma na ce zan ƙara miki kawai shikenan.
To Allah Allah ya ƙara arziki.
Zan baki wani.
Na gode, na gode sosai. Sai yau me za ka ci?
Ya wuce ai. Abin da zan ci wai?
Eh.
Ko ma me ki dafa mu?
Eh,
Duk abin da kike sha'awa a zuciyarki ina sha'awarsa.
To bari in je maka farko.
My dear, kin san menene? Abin da nake son da ke duk wani shirye-shirye da zan gama na riga na gama shi. Kin gane? To ba na so kwata-kwata yanzu ki ɗaga ƙafa akan lamarin. Amma kin san me kakun nan kike ji?
To, me ke tafe da ke?
Boka, wani ne nake son shi. Ina so a mallake min shi, gaba ɗaya a juya mishi da hankalin shi kaina.
Ya sunansa?
Sunan shi Mustapha.
Me yake so Amar?
Boka, ina so a mallake min shi, yana da mata. Kada ya ji maganar matan shi, kan ma ya ji maganar kowa sai nawa.
Wannan yayi aikinmu ne, an gama. Ke, ba ma karɓa da hannun dama, hannun hagu za ki ba mu. Wannan maganin, ki je ki samu cikin jeji, Ki rami, ki saka magani, ki tattaka wun. Amma sharaɗin maganin, idan baki tattaka wun ba, ba za ki samu biyan buƙata da.
Shikenan boka, an gama. Ina wannan shikenan ko? Ga abin sadaka.
Ba ma karɓa, jira nan.
Wato al'amura suna canja yanzu. Sai dai in ce ƙara aure.
Me kace mai gida?
Na ce ina so ko kuma zan ƙara aure.
Aure?
Ƙwarai kuwa, ina so zan yi aure. Ina so zan yi aure. Kin ga ke ya kamata ki fara sani kafin kowa na ya sani, saboda ke nake zaune da ke.
Mai gida, da gaske kake ko kuma da ganga?
To ina tsammani dai ai ban taɓa miki magana. Maganar wasa da miji wannan daban take. Duk lokacin da za mu yi wasa wannan wasa miki. Amma ki ga na buɗe baki na gaya miki zan ƙara aure. Ina so kuma yanzu na ce miki zan ƙara aure. Kin ga ta tabbata wannan magana da nake ba wai da wasa nake ba. Da gaske nake zan ƙara aure.
To mai gida, iya zaman mu da kai akwai abubuwan da nake maka baka jin daɗin su. Shi yasa zaka je ka ƙara aure?
Wallahi Sadiya, ba abin da kika taɓa min wanda ya ɓata mara ko ya so samun zuciya. Babu ɗaya. Kawai ni ra'ayina ne na ga gara nema in taimaka wa wasu waɗanda suke ƙasa in rage musu nauyi. Na farko dai Allah ya rufa min asiri tidi gwargwado. Na fi ƙarfin in ci da mutum ɗaya, na fi ƙarfin in ci da mutum biyu, uku, huɗu, daga mutum ɗaya har zuwa mutum 10 zan iya ciyar da su. Daga ni sai ke a gidan nan sai ɗan uwana Muktar. So idan na ƙara aure ina ganin ba laifi ba ne, ita ma rufa mata asiri zan yi. Kuma ko ba komai za ta zo ta taimaka miki da wasu ayyuka. Sa'ilin nan za ki samu abokiyar zama wadda za ta dinga ɗauke miki kewa na yau da kullum ko da ba na nan. Wannan shine dalilin kawai da yasa na ce bara na yi. Sa'ilin nan kar ki manta da cewa ni a matsayina na musulmi, Ubangiji Allah ya umarci ni da in dai har akwai rufin asiri a tattare da ni na aure mata huɗu. To amma ba buri na in aure mata huɗun ba. A'a. Bi ma ni in mai wadai in na yi sun wadace ni. Tunda ina da rufin asirin da duk abin da zan musu na biyan buƙata zan musu. Wannan shine kawai dalili.
To, Ubangiji Allah, idan auren nan alkhairi ne, Ubangiji Allah ya tabbatar da shi.
Yawwa. Shi sa ko da yaushe nake jin daɗin mu'amala da ke. Saboda duk abin da zaki magana zaki kira Ubangiji Allah isa in abu kaza mai alheri ne ya zama mai alheri. To kin ga wannan fata ne na gari.
Kuma Allah ya amsa wannan du'a'in naki. Nagode.
Ni fa hankali na bai kwanta ba wallahi. Gani nake kamar na yi maka wani laifi ne shi yasa zaka ƙara auren nan. Wallahi mai gida, hankali na bai kwanta da auren nan da zaka yi ba.
Halimatu Sadiya, wallahi babu abin da kika yi mun. Ni har kin sa ni ma ina rantsuwa abin da bai kamata ba. Amma tun da kika ji na yi miki rantsuwa, ki tabbatar da cewa babu wani laifi da kika yi mun wanda ta dalilinsa ne zai sa har in ƙara wani aure. Wallahi ba abin da kika yi mun. Kawai ni zan ƙara aure ne a matsayina na mijinki wanda kuma nake so in samu miki wacce za ta taya ki zamantakewar rayuwa ta gida, wanda ko da bana nan na koma wajen aiki za ki samu abokiyar hira, za ki samu wacce za ta taya ki wanke-wanke, wanke kwanuka da sauransu haka, wanda dai za ku ringa mu'amala na yau da kullum. Sa'ilin nan ita ma wacce zan aura ɗin zan rufa mata asiri ne don ta samu rufin asirin da za ta samu ta kyautata rayuwarta. Don haka kake wannan tunanin. Ni na manta ma ban gaya miki ba, bara in nuna miki hoton wacce zan aura. Dan ya kamata ma ki ganta tun yanzu ki san wace ce abokiyar zaman naki. Yawwa. Ga ta nan.
Haba Muktar. Haba Muktar, saboda Allah Muktar. A falo zaka dinga kunna hayaki. Har cikin ɗaki na ya hana ni bacci. Bai dace ba wallahi, yanzu idan yayanka ya zo ya same ka haka ba zai ji daɗi ba wallahi. Me yasa kake haka ne Muktar? Mai gida? Wannan za ka aura?
Ta zan aura. Ko wani abu ne?
Ah, ba komai wallahi. Ba komai, Allah ya bada zaman lafiya.
Yawwa. Abin da nake so kenan, kin san fata a koda shi fata na gari aka ce lamiri.
Gaskiya ne, Allah ya bada zaman lafiya.
Bara mu ci.
To Allah ya bada zaman lafiya, mu je in taka maka.
Madalla. A ni Nadiya. Kin san wani abu ɗaya kuwa? Kin san ku ni abin da bana so? Tunda an riga an gama duk abin da ya kamata a yi na wannan ɗaurin auren namu, ni fa gaskiya na gaji. Ya kamata a ce wannan bikin a yi shi a gama, dan ni na gaji daga ninki a waje. Abin da nake buƙata da ke, duk abin da kuke buƙata wanda za a yi amfani da shi na biki, ki je ki rubuto min su daga nan zuwa gobe. Ki list ɗin su gabaki ɗaya, ki total ɗin kuɗin. Idan na zo zan duba in gani, idan ina buƙatar in ɗauki kuɗin cash akwai a ƙasa cikin mota zan baki. Idan kuma a'a zan miki transfer ne zan turo miki, zan miki transfer cikin account ɗinki.
Gaskiya ne, ka san shi shirin aure a gurin namiji yake. Ni mace ban da matsala, ko gobe gobe ne kace I'm ready.
Kika ce gobe ni yaya shirye nake. Ai sa na ce miki gobe ma ni zan zo. An sa rana, an riga an gama komai, to me ya kamata? Ai ni na gaji da ganin ki a waje. Ya kamata kawai ki faɗa gida. Ki shiga ki shige ciki. So ki mun list ɗin duk abubuwan da za ku yi amfani da su wajen biki.
To shikenan, ba matsala, Allah ya kai mu gobe.
Ga ko yanzu zan fito daga gida sai na nuna wa madam hotonki ta gani. Dan kin ga ya kamata ku san juna. Ke ma da zaki shiga na san zaki ganta kuma za ku saba.
Ka ce na zama yar gida.
A sosai ma kuwa.
Gaskiya ne, haka ake so.
Yawwa.
Allah ya sa mu dace.
Dan haka duk abin da na gaya miki ki yi min su gobe zan baki kuɗin. Dan ni na matsu kar ina zaune haka kawai in zo wani ya mun kafar kurege.
Kai kaɗai ne.
Duk da haka ban yadda ba. Mu je ki raka ni in samu miki koda 20,000 ne ki na san za ki yi amfani da kuɗi.
Godiya ne.
Hello? Duk abin da ka sani yanzu ne na gama shi. Eh, yanzu haka ma na turara falon. Na yi shi daidai. Ok, to shikenan, na gode.
Ya ba.
An gama, ba matsala. Amma kar ka daɗe.
Eh?
Kuma kar ka dinga kalle kallon.
Kai, haba, haba zan
Ka san akwai irin ƴan matan nan na masu wankan 5:30 a fito ana zazzare ido.
Ka tana da su. Wani wai ne ko wani ya ci uwarsa.
Sai ka dawo.
Ni dai abin da nake so ki yi haƙuri da amin gidan ki riƙa yin haƙuri. Wata rana sai labari.
Haka ne Yusuf. Amma akwai wani abin da yake bani mamaki a cikin gidan nan. Wallahi Yusuf, Alhaji bai san alaƙar Nadiya da Muktar ba. Da ya sani, na rantse da Allah sakan ɗaya ba zai da ita ba.
Gaskiya ne.
Amma ni a ji wannan magana a bakina? A'a. Saboda kaga idan na faɗa a Alhaji, za a ce ai kishiyata ce, ba na son zama da ita, zan mata sharri ta yi waje.
Ki riƙa yin haƙuri tunda kin ga dai ke zaman aure kike yi. Kuma zaman aure kin ga shi ibada ne. Ki riƙa yin haƙuri ko da rai ko ba da rai, na san insha Allah gaskiya za ta yi halinta. Ki yi haƙuri yaya. Ki yi haƙuri, ki gani ki ƙi gani, ki ji ki ƙi ji. Shi ne zaman aure tunda ke ibada ki yi haƙuri yaya. Duk abin da ya sai miki ai da ganin ki ba sai kin faɗi ba, akwai abin da ke damun ki, amma ki yi haƙuri.
Insha Allah. In Allah ya yarda nan ba da daɗewa ba wallahi sai asirin su ya tono.
Insha Allah ki yi haƙuri.
Na gode sosai ya hajiya.
Suna nan lafiya ƙalau wallahi.
To ka gai min da su sosai sosai. Saƙon da na baka da Allah ka kai mata.
Zan insha Allah.
Ka gaida gida.
Ke kin isa? Wallahi baki isa ba, baki isa ki raina ma hankali a cikin gidan nan ba. Kina ji na? Halima kike ko? To wallahi a cikin gidan nan ni da ke. Dama saboda na ji abubuwan da ke a cikin gidan nan shi yasa na auro mijinki saboda in gyara miki zama a gidan nan kuma ki bi ni a hankali.
Nadiya, ko da yake ni ban san laifin da na yi miki ba. Amma idan kina takama auro ki aka yi aka kawo ki gidan nan, kar ki manta ni kika samu a cikin gidan nan. Ni ce uwar gida, turmin tsakar gida. Kar ki manta. Amma idan na yi miki laifi ki yi haƙuri. Kin san shi ɗan adam ajizi ne. Ki yi haƙuri ki yafe ni. Amma akwai abin da nake so in gaya miki guda ɗaya. Idan na barki da rayuwar duniya ma kaɗai ta ishe ki, Nadiya.
Sai dai ki ban haƙurin, ke kin isa ki rena ma hankali a cikin gidan nan? Nadiya. Ah, Nabila ce ba Nadiya ba.
Ba na son haka. Ba na so. Ba na so. Me amfanin haka? Me haka? Wani ai ba girma ba ne. Wani ai ba mutunci ba ne. Ai ke da nake ganin cewa a matsayin ki ta babba, ke ce wacce idan wani abu ya taso zaki tsaya ki ga me ya kamata a yi. Abin da ya kamata ki hana ki hana, abin da ya kamata ki sa baki ki sa baki, kuma da ke da kanki wannan gaskiya ban jari ba. Bai kamata ba. Bai kamata ba. Ya kamata ki san da cewa wani fa girma ya zo miki wanda dole sai kin yi amfani da wannan girman, kin yarda da cewa ke yanzu ke ce babba a gidan. Amma bai kamata a ce karama ita za ki ringa waƙa ba. Ba na so. Ba na so.
Ka yi haƙuri. Ko da yake ni ban san laifin da na yi muku ba. Amma idan na yi muku laifi, don Allah ku yi haƙuri, ku yafe min.
Shikenan. Shikenan. Ya wuce. Ah, sweetheart.
Nan mai tiya.
Ki haƙuri. Kin ji ko? Kin san al'amari in aka ce zo mu zauna zo mu saba, dama ya gaji haka. Kuma kin ga dai ko ba komai yake ci. Ke kanwata ce tunda ta riga ki zuwa. Amma ki haƙuri. Kin ji ko?
Ya wuce. Ai ni wallahi saboda kai ma nake ɗaga mata ƙafa, amma ni bata yi satare na min hankali ba.
A'a, a'a, a ci gaba da ɗaga mata ƙafa dan ni ɗin. Ai kin ga yanzu ko ba komai ko da yaushe ake ce a gaba. Ko da yaushe kullum ke ce a hannun dama na, a hannun a kusa kusa da ni. Tana can ke kina da kana?
Kuma ya wuce.
Ko ke fa? Saki saki jikin kin ji ko? Feel free, my sweetheart. Take care.
Na hana ka shan ice cream ɗin na amma.
Allah.
Ai ka shanye.
Zan gaya musu ba sirrin zaman mu da ke a zuci ke na fi so na yarda da ke na yi alkawari.
Ba zan gaya musu ba sirrin zaman mu da kai, ina da tsari wanda raina ya ɗauki alkawari.
Ga ɗanɗano mai daɗi ni ma ya sauka kan harshe na. Daɗin akwai zaƙi da yawa ɗanɗanon sana ɗiba na. Zama na jin daɗi da yawa sannu sai ya koma ƙauna. Ashe idan ba ke ni ba ni abin da mamaki na. Zan so a ganki da ni, ke ma ki yarda da ni. Ki bani sirri sai na riƙe miki ni na yi alkawari. Na kasa gane tambayar tawa kin ki amsawa. Da kin amince min na yarda da ke zan yi haskawa. Kina da kyau na gani da za a yi yabo a koɗawa. Ki yarda soyayya da ni da ke mun farawa. Na baki zaɓi na, na sa cikin raina. Da ni da ke kirke amanar mu kyayi alkawari.
Sirrin da ke raina nake so ni zan sanar maka ne. Ashe ana